Ban taɓa ganin inda ake son rai ba irin wannan babin. Ko matarka ce, yadda ka auro ta, to ita kuma ba ta so ka auro wata. A'a, ai ra'ayi ne. A sadda ya ganki, ai kin mishi ne. To yanzu ya ga wata ta mishi. Shi yasa na ce ubangijin da ya halicci namiji, ya halicci mace, to shi yafi kowa sanin halittarsa. To da yafi kowa sanin halittarsa, sai ya halittar tsari. Idan ka kalli ayar da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Ai kin ka lura me yasa hikiman, me yasa Allah ya karkasa? Ai da sai ce ku auri huɗu kawai, wa in kiftum Allah ta'dilu fawahida. Ku auri huɗu kawai, in ba za ku yi adalci ba ku wa ku yi ɗaya. Amma sai Allah ya karkasa, sai ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku auri mata, Allah ya ce wanda ya muku daɗi a rai. Allah ya ce masana daga bibbiyu, saboda Allah ya san akwai wanda iya biyun zai iya rikewa, in ya ƙara ta uku za a samu matsala. Shi yasa ya ce masana. Sai ce wa thulatha, akwai wanda iya uku zai iya rikewa, idan ya ƙara ta huɗu za a samu matsala. In ukun kuma zai iya rikewa, ya tsaya a biyun ma za a samu matsala, sai ya cike uku. Sannan sai ce warba, akwai wanda kwata-kwata kuma hudun zai iya rikewa, da zai tsaya ukun zai cutu. Sai Allah ya ce yayi hudun. To Allah sai ce wa in khiftum Allah ta'ailu, idan ba za ku yi adalci ba, dan ya san akwai wanda ba zai ma iya riƙe biyu, uku, huɗu ba, sai Allah ya ce fawahida. Allah ya ce to yi guda ɗaya ta fuskar lafiya da ciyarwa. Kai akwai wanda ko ɗayan ma ba zai iya rikewa ba, sai Allah ya ce falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wa'inda su kuma ba za ma su iya riƙe ɗaya ba, Allah ya ce su yi haƙuri har sai Allah ya kawo wadata. Ka duba yadda Allah ya kasa abin dan yayi adalci, da ya san kowa da yanayinsa. Ko fahimci abin da kyau? Wani ta fuskar lafiya ne ba zai iya riƙe mata biyu ba. Wani akwai lafiyar, amma ta fuskar tattalin arziki ba zai iya riƙe mata biyu. To duka wa'innan abubuwan Allah ya san da su ne, sai ya karkasa su. Wanda ya yi zari ya wuce matakin da yake kai, to sai a samu matsala. Akwai wanda iya ɗaya zai iya rikewa, lafiyar shi ma ta mace ɗaya ce, arzikinsa ma ta mace ɗaya ce. To akwai wanda arzikinsa ta mata huɗu ne, amma lafiya ta mata ɗaya ne. To dole sai shine wa in kiftum Allah ta'dilu fawahida din. Fawahida. To idan da za mu bi wannan ka'idar, to kaga sai mu samu salama. To amma ita wancan matar da take cewa a saboda za a ƙaro mata, ta ce wannan rashin adalci ne, rashin mutunci ne. To amma in ita kuma za a auro annabiyin tana so, in ita Allah ya kaddara mawa cewa ita ce ta biyu, za ta ce a'a, za ta ce tana so. To ya aka yi? To sai ka zo ka duba a wannan hadisin, me yasa ba su aiki cewa la yu'minu ahadukum? Kaga kenan imanin su a wannan babu yayi rauni. Ila yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba sa son wa ƴan uwansu abin da suke so kansu. To idan da za mu ɗauki hadisin, sai mu fahimci rayuwa ta yi mana sauƙi dalilin aiki da hadisin. Babin da kuma hadisin baya shiga shine babin ibada. A nan kan ba a bukatan ka fifita wani a ibada a kanka. Ana so ka fifita kanka a babin ibada akan kowa, har mahaifinka, har mahaifiyarka, har malaminka, duk kowa ya zama ka wuce shi. Ba shine sahabbai suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. Me yasa? Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar da muke yi, suna azumi, suna abubuwa, amma suna yin sadaka, mu babu da abin sadaka. Wannan gidda ce. Suna burin matakinsu. Har shine mala ya kawo mana misali, ya ce kamar sahun gaba ne. Dan ka zo ka ga wani dattijo yana rarrafawa, sai ka ce a baba, kana son sahun gaban ne? To shiga, na buɗa maka, shiga, ni baran tsaya a sahu na biyu. A nan abin da kai ba kai sunna ba, ka saba wa sunnar Manzon Allah. Domin manzon Allah ne da kansa yake cewa da kun san a abin da ke sahun gaba, kenan ba mu sani ba, gaibi ne muke bi. Amma annabi ya ce wallahi da kun san abin da ke sahun gaba. Annabi ya ce idan da za a yi ƙura'a a ce sai an samu sahun gaba, sai an yi ƙura'a, annabi ya ce da sai kun yi ƙura'a. Annabi ya ce da kun san abin da ke sallan jam'i, annabi ya ce da kun taho sallan jam'i ko da rarrafe ne.
Mana ko ba ku da lafiya, in rarrafe za ku yi saboda ba ku iya tafiya, Annabi ya ce wallahi sai kun taho ta. To amma manzon Allah ya gano mana abin da mu ba mu gano ba. To rashin sani shine abin da Bahaushe yake cewa ya fi dare duhu. Rashin sani yasa kake ganin mutane in sun zo masallaci ba sa iya rige-rige su shiga sahun gaba. Yana ma iya buɗa ma wani ya ce shigo. A nan ba a so ka buɗa wa kowa, a nan ana so ka fifita kanka akan kowa. Domin idan an zo shiga aljanna, ai ba za ka ce wane shiga ni na baya ba, za ka so a ce kai ka fara shiga. Saboda a lokacin da ka samu kanka a lahira ba ka tuna kowa fa, kanka kawai kake lissafi. Shine Allah ka ji ya ce li kulli mri'in yawma izin sha'anin yuguni. Sai ka shiga aljanna ne sannan ka fara lissafin ina wane, ina wane, saboda an riga an wuce rigimar, an wuce siradi, an wuce duk wannan musiba, hisabi duk ka wuce. To daga nan ne sai hankalinka ya dawo jikinka, to ina wane, ina wane, ina wane. Amma a filin kiyama baka tunanin kowa sai kanka. To haka ake so a lokacin da kake bautan Allah, kar ka tuna kowa sai kanka. Ba laifi ka kwadaitar da mutane game da sahun gaba, in an zo shiga ka riga su shiga, amma dai ka kwadaitar da su, ka samu ladan kwadaitarwa. Amma idan an zo shiga ka riga su shiga, in sadaka ne ka riga su bayarwa, ka kwadaitar amma kuma ka riga su wa bayarwa. Haka duk wani abin da ya shafi alheri ba a tuna kowa, ba a tuna kowa, kai ake tunawa. Saboda me? Allah da kansa ya faɗa ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, sai ce wa jannatin arduha ka ardis samai wal ard. Allah ya ce ku yi sauri, ku yi gaggawa zuwa ga gafarar Ubangijinku. Allah ya ce alkawari ne akwai wata aljanna wanda fadinta ya fi faɗin sammai da ƙasai. Amma Allah sai ya ce nawaye? Sai ya ce uiddat lil muttaqin, na tanaji ta ne ga masu tsoron Allah. Suratul Ali Imran.